الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام على هذا الحبيب الذي في مدحه شرفي وذكره طيب في مسمعي وفمي. هذا أبو القاسم المختار من مضر، هذا أجل عباد الله كلهم، هذا هو المصطفى أزكى الورى نسبا، سبحان من خصه بالفضل والكرم. هذا الذي لا يقبل الفرض من أحد ولا الأذان بلا ذكر اسمه العلمي. أغر عليه للنبوة خاتم من نور من الله مشهود يلوح ويشهد، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذ قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو الأرش محمود، وهذا محمد صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين إمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya da yabo da jinjina su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, mai kaddara abun da ya so a lokacin da ya so a inda ya so. Cikin amincewar Allah, Allah ya nufi zuwa mu wannan gari mai albarka, wannan gari na Gidan Ƙaya a ƙaramar hukumar Gwadabawa, haka ne ko? A wannan jiha tamu mai albarka ta Najeriya, ta Sakkwato, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Allah maɗaukakin sarki muke roƙo ya zaunar da mu da ƙasar mu lahiya baki ɗaya. Matsalolin da suka muna addabe mu, Allah maɗaukakin sarki ya kawo muna mafita, ya tsare al'umma daga faɗawa cikin waɗannan fitintinu. Ya ku ‘yan uwa, yau muna Litinin 13 ga watan Rajab, shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda wannan ke nuna cewa watan Ramadan sauran wata guda da 'yan kwanaki. Allah ka azurta mu, ka tsawaita rayukanmu cikin imani, ka gwada muna watan Ramadan wanda muka yi kuma Allah maɗaukakin sarki ka karɓa mana. Yau 13 ga watan 1 miladiya shekara ta 2025 mun haɗu a wannan gari, wadda munasaba da ta haɗa mu shine ɗan uwa Malam Yahaya Liman Haliru ya samu ni'ima ta aure. Muna roƙon Allah ya sanya mu wannan auren albarka. Ango, Muna maka addu'a irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairin. Allah ya sanya albarka a wannan auren. Allah ya zaunar da ku lafiya kai da iyalinka. Allah ya sanya albarka a sauran aurarrakin musulmi baki ɗaya. Muna tare da tawaga wadda muka zo da ita daga jihar Sokoto, tun daga babban malaminmu ubana, sakataren majalisar malamai na jihar Sokoto baki ɗaya na wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wadda take ƙarƙashin jagorancin babanmu Alhaji Awwal Suleiman Romo, da mataimakinsa shugaban majalisar malamai Malam Umar Maidamma Shagari. Allah ya ƙara mu rayuwarsu da tamu albarka. Muna tare da sakatare, yana cikin wannan tawaga tamu, kuma shine jagoran tafiya. Allah ya ƙara mu rayuwa albarka. Bayan shi muna tare da mahaifina, abokin mahaifina Alhaji Abu Kwata. Ya ji labarin za mu zo gidan Ƙaya wa'azi, ya ce shi ma yana zuwa. Don haka baba ko da ya zo shi na azumi, kuma ya ce lalle da shi za a zo gidan Ƙaya. Duk da yana azumi, amma ya ce lalle da shi za a zo. Kuma da muka zo, shi ma sakatare ya ce shi ma azumi yake yi. Na ce, "Oh, Allah ka shirya mu matasa." Ga dattijai da shekaru da yawa, amma kuma suna wa'azi, kuma duk suna azumi. Duk da haka kuma bai hana a ce za a je wa'azi a cikin kilomitoci da yawa, amma suka yadda suka ce kuma za a je da su. Allah ya ƙara musu albarka. Baba ya da ya karrama mu ya biyo mu a matsayin mu na jikokinsa, Allah maɗaukakin sarki ya mai tukuici da aljanna. Sannan a cikin wannan tawaga akwai ɗan uwa Amini Malam Khalid Sahabi, akwai Malam Muhammad Lugu, akwai mai girma Alaramma da ya haddace Ƙur'ani Malam Fahad Abubakar, da kuma Haliru Yusuf da muke tare da su. Allah maɗaukakin sarki ya sama wannan haɗuwa tamu albarka. A cikin al'umma da muka tarar a wannan gari akwai Malam Bashar, wanda ya ta faɗi tashi har Sakkwato ya tahi a hedikwata ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa, ya nemi a sada shi da ni, aka bashi namba, ya kira ni, ya sanar da ni cewa lalle yau akwai walima. Na ce insha Allahu za mu zo. Ya ce min ran Lahadi aka so. Ni ce to ran Lahadi kan akwai matsala, lalle babu ni ban samu zuwa ran Lahadi, saboda akwai walima kusan guda biyar da aka gaba na ranar Lahadi jiya kenan. Amma yau cikin amincewar Allah ya ce to a ɗan ƙara ta dawo a tanin. Ce to nan kan baka da matsala. To yanzu cikin amincewar Allah kuma ga mu gidan Ƙaya a yau Litinin. Allah ya saka mu Malam Bashar da alkhairi, Bashar Muhammad, wanda shine deputy director na training officer na wannan karamar hukuma. Allah ya saka mai da alkhairi. Sannan muna tare da shi angon karan kansa Malam Yahaya Liman Haliru. Allah ya sanya mu aure albarka, da mahaifinsa Liman Haliru, da Malam Tukur, da Malam Habibu Aliyu, da Malam Aliyu Dogo, da Malam Liman Aminu Hausawa, da Malam Umar Bello Uban Agaji, da kuma Alhaji Malam Aminu Kaura, da Malam Jamilu, da dai sauran malamai, 'yan uwa da matasa baki ɗaya. Allah ka sanya mu wannan haɗuwar tamu albarka. Ya ku 'yan uwa da iyaye, lokaci yana tafiya. Abin da zan tattaunawa akan shi shine abin da ya shafi kaɗaita Allah da ibada. Allah ya kawo mu duniya ba don mu yi wasa ba. Allah ya kawo mu duniya domin mu kaɗaita shi da bauta, kamar yadda Allah yake cewa: wa ma khalaqatul
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Ma uridu minhum
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce: wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci jinsin ɗan adam da jinsin aljani ba bisa komi face saboda hikima guda. Wace irin hikima ce wannan? Allah ya ce illa liya'budun, face don su kaɗaita ni da bauta. Kaɗaita Allah da ibada shine sanadiyar Allah maɗaukakin sarki ya halicci aljani, shine sanadiyar da yasa Allah ya halicci ɗan adam. Don haka Allah ya kawo mu duniya ne domin mu kaɗaita shi da bauta. Abinda duk zai sa ɗan adam ya kuɓuta a duniya ya shiga aljanna shine ya zamana ya kiyaye haƙƙin Allah, ya zamana yana kaɗaita Allah a cikin ibada. Matukar ɗan adam ya zamana baya shirka da Allah, baya haɗa Allah da kowa a cikin ibada, a dukkan ibadar da zai yi yana yi ne bisa tsantsance Allah da kaɗaita Allah a cikin wannan ibada, to lallai idan ya mutu akan wannan tauhidi, ko shakka babu zai shiga aljanna. Ya Allah ka bamu aljanna. Ya ku yan uwa masu girma, tauhidi shine makullin shiga aljanna. Kaɗaita Allah da bauta, Kakka yadda ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wani Allah. Shi yasa ya ku bayin Allah, umarni na farko da Allah maɗaukakin sarki ya umarci al'umma gaba ɗaya mutanen duniya shine kaɗaita Allah da bauta. Allah ya ce ya ayyuhan nasu ubudu
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة.
Ya ayyuhal ladina amanu
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah maɗaukakin sarki ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, u'budu rabbakum, ku bauta ma ubangijinku, ku kaɗaita Allah da ibada. Saboda mi? Allah ya ce allazi khalaqakum, wannan da ya halicce ku. Wannan yake nuna ma sharaɗin da zai sa ka bauta ma Allah shine shi ya halicce ka, domin babu wanda ya samar da kanshi daga babu. Allah shi ya halicce ka. Don haka halittar da Allah ya ma alama ce da dalili ne da hujja ce da take nuna lallai Allah shi ya cancanta ka bauta ma, shi ya cancanta ka kaɗaita da ibada, domin babu mai halitta in ba Allah ba, ba mai iya halitta bawa in ba Allah ba, domin shi Allah ya yi halittar ba tare da ya ga misali ga kowa ba, ya yi halittar ba tare da ya ga example ga kowa ba, ya yi halitta ba tare da ya ga sample ga kowa ba, subhanahu wa ta'ala. Don haka Allah ya ce ya ku mutane, ku kaɗaita Allah da bauta, wanda wannan shine wanda ya halicce ku, ba ku kaɗai ba. Allah ya ce wallazina min qablikum, da waɗanda suka zo gabaninku, mutanen annabi Hudu da Adawa da Samudawa da mutanen annabi Shu'aibu da mutanen annabi Ludu da mutanen annabi Sulaiman da mutanen annabi Idrisa da mutanen annabi Yunusa da annabi Musa da dukkan mutanen da suka zo gabanin wannan al'umma, Allah maɗaukakin sarki shine ya halicce su. Wallazina min qablikum, Allah ya ce idan kuka kaɗaita shi da bauta, la'allakum tattaquna, tabbas za ku samu tsoron Allah. Ya Allah ka sanya mu cikin masu tsoron Allah na gaskiya. Sai Allah ya ce allazi ja'ala lakum
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Na'am. Na'am. Allah maɗaukakin sarki ya ce allazi ja'ala lakumul arda firashan, Allah nan da ya halicce ku, wanda ya halicci waɗanda suka zo gabaninku, Allah ya ce shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zama shimfiɗaɗɗiya. Wannan aikin wane ne ya ku ƴan uwa? Wallahi aikin Allah ne. Allazi ja'ala lakumul arda firashan, Allah ya ce was sama'a bina'an, wanda Allah shine ya sanya sama ta zama gini gare ku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa anzala minas sama'i ma'a, sannan daga cikin abin da ke nuna Allah shi ya cancanta a kaɗaita da bauta shine yake saukar da ruwa daga sama. Yanzu mafi yawa garin ga aidun manoma ne ko? Akwai masu noma. Tsakaninku da Allah wa ke saukar da ruwa daga sama? Idan aka rasa ruwa, ba a samu ruwa ba, ana zuwa wurin mai gari? Don Allah ana zuwa wurin mai gari? Ana zuwa wurin liman? Sai dai a je wurin liman a ce liman to don Allah ya yi addu'a saboda ruwa sun daɗe ba su zo ba. Saboda wake da haƙƙin zubar da ruwa daga sama? Kenan wanda ke da iko akan zubar da ruwa daga sama shine ya cancanta a kaɗaita da me? Shine ya cancanta a kaɗaita da ibada. Don haka ya ku bayin Allah, yana da kyau mu gyara tauhidinmu, mu gyara alaƙanmu da Allah, mu sani cewa tauhidi shi ke sa ɗan adam ya haɗu da Allah ya shiga aljanna. Amma wallahi matuƙar ɗan adam bai ya mutu ba da tauhidi ba, to abun da zai biyo baya sai abun da Allah ya so. Allah ka tsare mu. Don haka Allah ya ce wa anzala minas sama'i ma'a, sai Allah ya ce fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Sai Allah ya amfani da wannan ruwa da Allah ya saukar sai ya fitar da tsirrai domin su kasance arziki gare ku. Don Allah ya ku ‘yan uwa, iko na Allah yana bayyana ga duk wanda yake noma, ya san lalle Allah maɗaukakin sarki mai iko ne akan komai. Don Allah yanzu idan manomi ya je zai yin noma, ya share gona ta ya gyara, don Allah idan ya zuba taki ya sa iri, ba ƙafa zai sawa ya take ba? Don Allah idan lokaci ya yi Allah maɗaukakin sarki ya saukar da ruwa, ruwa suka taɓa ƙasa, ƙasa ta jiƙa, sai ganye ya yi mi?
Sai ganye ya fito sama. Tsakaninku da Allah, ya ku ƴan uwa masu albarka, idan ganyen nan ya fito, da ganyen da ƙasa wa fi ƙarfi? Da ganyen da ya fito, tsiron da ya fito a cikin ƙasa, da ita ƙasar da ganyen ya ratsa ya fito, wa ya fi ƙarfi?
Ƙasa.
Kenan aikin waye?
Allah.
Wannan ɗaya ya kamata ya ganar da mu cewa Allah shine ya cancanta a kaɗaita da bauta. Domin da za ka sa hannu kai manomi, ka sa hannunka a cikin wannan process ɗin, sai suka ta mutu, ko za ta rayu? Ba za ta rayu. Amma in ka ƙyale ta, ta yi ta tafiya a hankali a hankali, sai ta yi mi? Sai aka yi lokacin da ma za ta girma, har aka yi a girbe ta, har a zo a ci amfanin wannan gona. Wannan aikin waye, ya ku ƴan uwa? Wallahi aikin Allah ne. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan kaɗaita ka da bauta. Allah maɗaukakin sarki ya ce fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Sai Allah ya ce, ya ku mutane, fala taj'alu lillahi andadan, kada ku kuskura ku sanya ma Allah kishiyoyi a cikin ibadarsa. Kakka yadda don gonarka ta samu jarabawa ka ce su wane ne. Kakka yadda don ka san akwai wanda ke ganin idan gona ta bata samu alherin da aka samu ba, sai ya ɗauki lehin ya jingina ma wani. Wannan ba aikin kowa ba ne, haƙƙin waye? Haƙƙin Allah ne. Don haka ka sa maranka, idan ka samu alkhairi daga waye? Daga Allah ne. Idan ka samu jarabawa daga waye? Daga Allah ne. Don haka kakka kuskura ka sanya ma Allah kishiya. Shine ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wani Allah, ka je neman abun da ba mai iya ba da shi sai Allah a wurin Allah. Wannan shine sanya ma Allah kishiya. Ya Allah, ka kare al'ummar mu daga wannan.
Amin.
Don haka ya ku ƴan uwa masu albarka, shirka ta zama bala'i a wannan zamani. Ga ta nan yanzu tauhidi khalisi ya gagari al'umma. Tauhidi kaɗai ta Allah da bauta ya gagari al'umma. Ya ku bayin Allah, ba a bautar kowa sai Allah. Ba a neman biyan buƙata ga abun da ba mai iya biyan bukatarsa sai Allah, sai a wurin Allah. Domin babban matsalar da ke faruwa, idan ka je ka yi shirka da Allah, to ko da ka in ba tuba kai ba kafin ka mutu, da zaran ka mutu kana shirka da Allah, babu ka babu aljanna. Allah ka tsare mu. Don haka ya ku ƴan uwa, idan ka rasa, wa ke bayarwa? Wa ke ba da haihuwa? Idan baka samu ba, wa abbe nufi ka samu ba? Wallahi idan Allah ya ce ka samu, duk duniya ba wanda ya sai hana ka samu. Idan Allah ya ce ba za ka samu ba, duk duniya ba wanda ya sai sa ka samu. Don haka ya ku bayan Allah, Allah shi yake ba da haihuwa, Allah shi yake ba da wadata, Allah shi yake ba da ilimi, Allah shi yake sa gona ta yi albarka, Allah shi yake ba da gida, Allah shi yake ba da abin hawa, Allah shi yake sa a yi aure, Allah shi yake horewa, Allah shi yake ba da lafiya, Allah shi yake ɗaukaka darajar wanda ya ga dama. Wannan duk haƙƙin Allah ne, ka yadda ka sakankance ka ba Allah haƙƙinsa, sai ka zauna lafiya. Amma ya ku bayan Allah, ka duba ka ga yadda al'ummar mu ta lalace. Wallahi na karanta wani littafi, a cikin littafin ɗaya daga cikin malamanmu, Dr. Jamil Zarewa, ya ce akwai wanda ya rubuta tambaya, ya ce malam, akwai lokacin da na je na samu wasu malamai miyagu, na ce musu don Allah kuɗi nake so in yi. Suka ce in dai kuɗi kake son kai babu matsala, amma sai kai abubuwa guda uku. Ya ce ya yadda da mi da mi ne? Aka ce na farko shine sai ya yi zina da ɗiyar da ya haifa. Ɗiyar da ya haifa ciki ne, sai ya yi zina da ita. Na biyu, sai ya ɗauki jinin al'ada ya rubuta Alƙur'ani da shi. Wai saboda mi ɗan adam yake wannan? Saboda ya samu mi? Saboda ya samu duniya. Kuma ƙarshe duniya ga ka same ta ka kasa zama lafiya. Domin duk hanyar da ka bi ba ta hanyar da ta dace ka samu alheri ba, to wallahi ko ka same shi ba za ka ji daɗinsa ba, ba za ka more masa ba. Don haka yana da kyau ya ku bayin Allah, mu nisanci shirka da Allah. Ba a neman biyan buƙata ga kowa in ba Allah ba. Shine ma'anar iyyaka na'budu.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Kai kaɗai muke bauta ma ya Allah, kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Ya ku bayan Allah, ba a hana ka ka je ka nemi taimakon bawa wani ɗan adam ba ga abin da Allah yana iya bashi mallakin abin. Yanzu misali, kana iya neman ɗan uwanka wani don Allah in kana da naira dubu kaza a ramin. Ɗan adam yana iya mallakar 10,000 ko bai da? Yana iya mallaka. Ba laifi ba ne ka ce wani don Allah a ramin dubu kaza, 20,000 ko miliyan 1 ko wani abu mai kama da haka. Saboda Allah ya ba ɗan adam damar da yake iya yin wannan. Amma yanzu ya ku bayan Allah, idan ka je ka ce wani azzirta ni, wa ke azzirtawa?
Allah.
Kenan haƙƙin Allah na ka ɗauka ka ba wani Allah. Daga wannan lokacin ka tashi daga musulmi ka zama mushriki. Allah ka tsare mu.
Amin.
Don haka ya ku bayan Allah, ba ka kakka yadda ya zamana cikin ibadar ka akwai shirka da Allah. Ga yanayin yana yawo a social media, wani aka nuno yana kiran kabari, yana roƙo wanda ke cikin kabari. Ni da idona na je na ga wani kabari, wasu suna roƙon kabari, suna allantakar da wanda ke cikin wannan kabarin, suna neman biyan buƙatarsu. Tsakaninku da Allah ya ku bayin Allah, wanda a cikin kabari shi yake neman taimakon ka kai da addare, ko kai ka neman taimakon wanda an matace? Wanda ya mutu shi yake neman ka taimaka masa da mi? Da addu'a. Amma wanda a cikin kabari ya za a iya taimaka ma? Ya za a iya yaye ma damuwa? Ya za a iya ma maganin matsalarka? Allah shi kaɗai yake iya maganin matsalar kowa. Amma ga yanan al'umma tana gani ana bautar wani Allah, ana allantakar da wasu wayanda bai dace a rinka ɗaukar sifar Allah ana ba su ba. Don haka ya ku bayan Allah, matacce ba a roƙo ne. Ko wanda duk zaka roƙo, sharaɗi guda biyu ne malamai suka ce. Na farko, abin da zaka roƙo ne ya zama na shi wanda zaka roƙo yana da rai. Idan mutum ya mutu ba a roƙo ne. Duk yadda mutum yake da salaha, malami na, waliyi na, idan ya mutu to ba a roƙo ne, sai dai ka yi mai addu'a Allah ya ji kanshi. Sannan ya zamana wanda yana da ran, bayan yana da rai, ya zamana kuma abin da za ka roƙo ne ɗan adam yana iya mallakarsa. Yanzu misali, idan ka zo ka isko ɗan agaji, ka ce ɗan agaji don Allah aro min hullaka ta yan agaji, yana da hullar ko bai da ita? Amma idan ka zo ka ce kai ɗan agaji don Allah ina son ka bani abin da ba mai iya ba da shi sai Allah, akwai matsala ko babu? Don haka ya ku bayan Allah, yana da kyau mu sani tauhidin nan shine dalilin zuwan mu duniya. Allah ya kawo mu duniya ne domin mu kaɗaita shi da bauta. Allah ya kawo mu duniya ne ba don mu yi noma kaɗai ba, ba don mu yi boko kaɗai ba, ba don mu nemi kuɗi kaɗai ba, ba don mu yi aikin gwamnati kaɗai ba, ba don mu yi siyasa ba. Allah ya kawo mu ne a wannan duniya ba don komai ba sai don mu kaɗaita Allah da bauta. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan tauhidi har zuwa haɗuwan mu da kaiya.
Amin.
Don haka Allah ya ce fala taj'alu lillahi andadan, kada ku kuskura ku sanya ma Allah kishiyoyi wa antum ta'lamuna, alhalin kuna sane. Don haka ya ku bayin Allah, yana da kyau mu kare kanmu daga fadawa cikin shirka da Allah. Ya Allah, ka kare mu daga shirka. Don haka ya kai ango, zan ma nasiha a gurguje.
Amin.
Don haka ya kai ango, ina ango yake? Yana ji na?
Yana kallon.
Kaga ango dariya ɗaya suka yi ko? Ango, ka ji tsoron Allah a zamantakewar ka da ɗiyan mutane.
Na'am.
Ka rabota da mahaifinta, ka rabota da mahaifiyarta ko? An ɗauko ta ba don mahaifinta bai son ta ba, ba don mahaifiyarta ba ta son ta ba, amma saboda kai ka rabota da su. Don Allah ka ji tsoron Allah ango, ka riƙe ta da amana, ka riƙe ta da mutunci, ka tausaya mata. Domin mi? Idan ka ci amanarta to baka kyauta ba. Don haka ya kai ango, don girman Allah ka tausaya mata, ka tausaya mata. Sai dariya ku ɗaya ango ka yi, masha Allah. Don haka ango, don Allah ka tausaya mata. Abu na gaba, ya kai ango, don Allah kakkai na wani sabon ango ɗanye. Wani ango na, ku yi haƙuri ku bari in faɗi gujiya.
Na'am.
Ya dawo gida sai ya isko amarya tana ta amai. Taw. Amarya tana amai, duk wanda a cikin lalura aure ya san me aka nuhi ko? To shi ko da yake ɗan yana sai ya hasala. Shi billahi lazi ya gaji. Haka ɗaya yarinya da tahowa kullum amai ta kai mai. Sai ya yi gidansu inda mama ta yi. Yana shiga gidan sai ya isko mama ta tana zaune. Sai ce mama, ta ce lahiya na ga ka sha toka. Ta ce wallahi to ni mama yarinyar ga na rasa gane kanta. Wai ko a jima a jima ko ruwa ta sha sai ta amaye, sai ta amaye. Ita uwar tana ji ta wuce ta ɗaki. Wai shi duk bai gane ba fa. Wai sai ƙauna ta fa tana cikin gida ta ce yaya kai don Allah ya hankuri matarka ciki na gare ta ce wallahi ina kwaɗa miki bari.
Don haka ya kai ango, don Allah ka tausaya mata.
Na'am.
Abu na gaba, idan mace ta ɗau juna biyu, lokacin tafi buƙata a tausaya mata. Kakka ba ta labarin da zai tsoratar da ita. Ka san akwai wanda da ya taho tsoratar da mata ta ya kai, billahi lazi ni tsoro ni kai, kakki ta haihuwa a samu matsala, ga yana an ce yanzu sai an yi operation aka haihuwa. Wallahi daga nan ka kare mata zuciya. A nuna mata duk matan Sakkwato lahiya lau sun ka haihu, sai ka zauna lahiya da ita. Abu na gaba, ya kai ango, don Allah, don girman Allah, ya zamana kana girmama ta, kana girmama iyayenta. So da dama ana samun akasi da yawa, don haka dole na ka girmama ta. Daga cikin girmama ta shine ka girmama 'yan uwanta da danginta. Duk wanda ke da alaƙa da matarka to wajibi na gare ka ka girmama shi, domin zumunta ta shiga. Don haka ya kai ango, don Allah ka girmama ta kuma ka girmama 'yan uwanta. Daga cikin shawara ta gaba, ya kai ango, don Allah ka yi hankuri bisa ƙarancin hankalinta. Eh, sai ka yi haƙuri fa. Ango, ka saurara da kyau, sai ka yi haƙuri da ƙarancin hankalinta. Domin wata ran za a gwada ka a ga, bari in gwada shi in ga mi zai yi. Irin lehin nan na ganganci, bari in gwada shi in gani mi zai yi.
Na'am.
Sai an husata ka bisa kuskure, sai an husata ka da gangan, bari in gani ina da matsayi gare ko da kaka dawo an kwaba ma wata caɓa, ya hankuri.
Eh.
Don haka yana da kyau ya kai ango, don Allah, don girman Allah, kakka wulaƙanta ta, kakka tozartar da ita. Abu na gaba, ya kai ango, in ba ita kaɗai ba ce, ka yi adalci a tsakanin matanka. Idan ka karkata ga amarya saboda, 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 sai ka ƙyale uwar gida saboda, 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 to wallahi ba za ka ji daɗi ba idan kun ka haɗu da Allah.
Gaskiya.
Don haka ya kai an sha rake sai ka sai mata rake ba shi aka nuhi ba. A abin da ba a yarda da shi ba, ka te kasuwa ka sha shayi mai kauri, ka ci nama mai daɗi, ita ko ka batta da shinkafa da wake cikin gida, billahi lazi azalumi kake.
Na'am.
Ka ji an ƙi kabbara ko tun da yanzu.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
Yadda kake so mace ta kyautata ma, ita ma tana da haƙƙi a kanka.
Na'am.
Wala hunna, su ma ga mata in ji Allah, mislul ladhi alaihinna, kwatankwacin abin da ke gare ku na haƙƙi da son kyautata, su ma Allah ya ɗora muku akan ku. Yadda kuke da haƙƙi akan su, su ma suna da haƙƙi gare ku ya ku mazaje. Don haka wajibi na ya kai ango ka ciyar da ita abinci da naka da nata daraja ɗaya. Idan za ka ci abinci mai daraja kila ₦1000, to ita ma ta ci abincin 1000. Amma idan kana ci abincin 1000 kana barin ta da abincin 300, wallahi ba sai na faɗa ma ba, kai ma ka san kayi zalunci. Abu na biyu, wata suwa idan ta saita. Idan ka yi sutura ka yi mata sutura, kakka batta bata da tufafi. Me ake nufi idan ka yi tufafi ka yi mata? Shine ya zamana in kana sa shadda ta ₦10,000, ita ma a tanhar 10,000. Ango ya hararan wallahi, Allah ka agazan. Idan kana sa shadda ta ₦50,000, to ita ma a tanhar 50,000. Idan kana sa yadi na 3,000, ita ma yadi na 3,000. Yadda kasa ya zama na daraja ɗaya ne. Wata suha idan ta saita. Sannan idan an samu matsala ya kai ango, ai haƙuri. Zama aure haƙuri ne. Ba za ka ji daɗin aure ba wallahi sai ka yi haƙuri. Don haka idan jarabawa ta zo, idan jarabawa ta zo, don Allah, don girman Allah, ango ai haƙuri. Muna roƙon Allah ya sanya albarka a wannan auren. Allah ya zaunar da ku lafiya. Allah ya wanzar da ƙauna da soyayya tsakaninka da amaryarka da uwar gida. Allah ya haɗa ma hankulansu. Allah ya zaunar da kai da su lafiya. Allah ya baka ikon yi musu adalci. Allah maɗaukakin sarki ya ba su ikon yi ma biyayya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.